أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 12 ga watan Ramadan, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 22 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa'i Sudan fi Bayani Tafsirin Qur'an na babban malami a Sheikh Abdullahi ibn Fodai radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi, ya muna muwafaka, ya sanya mana ikhlasi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة، ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am. Baya ga Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mu mala'iku wato hikimar da tassa zai sanya Annabi Adamu alaihi salam khalifa bayan ƙasa, shine fifi bayyana daraja da Allah ya mishi ta ilimi, wadda ya nuna fifiko ne a kansu da kuma bambanci ne a kansu. To bayan haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wazkur, ka ambata ko ka tuna ya Rasulullah, iz qulna, lokacin da muka ce, lil mala'ikati, ga mala'iku. Is ɗin nan akwai nusar da bai sa ta cikin ƙausi cikin nassin Qur'ani, ya sa ta cikin sharhi, sai a maishe ta cikin nassi na Qur'ani. Waskur, ka tuna ko ka ambata, iz qulna, lokacin da muka ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, kullihim, dukkaninsu, dukkanin mala'ikun Allah gaba ɗaya. Allah ya ce musu usjudu, ku yi sujuda, li Adama, ga Annabi Adam alaihi salam. Ya ce ku yi musu sujuda, sujuda tahiyyatin, sujuda irin ta gaisuwa, bil ihna'i, da dukawa, wasu duka su yi mishi sujuda ko su yi mishi gaisuwa, ba sujuda ta bauta ba, sujuda ta gaisuwa. Aw sujuda ibadatin lillahi ila Adama takrimatan lahu, ko duk sujuda ce irin ta ibada amma lillahi, ga Allah, takrimatan ila Adama, zuwa ga Annabi Adamu, ya zan Annabi Adamu shine alƙibla ta sujuda zuwa ga Allah, takrimatan, don girmamawa, lahu, ga Annabi Adamu. Allah ya ce mala'iku su yi sujuda ne wanda sujuda da ka sani irin ta ibada, amma fa Allah za a wa sujuda, amma Annabi Adamu za a fuskanta saboda girmamawa gare shi, tun daga hili da hujjoji waɗanda Allah gwada musu, lalle Allah ya nuna musu Annabi Adamu ya yi su. To da haka ku yi mai sujuda, a ku bauta mini ta hanyar fuskantar wannan bawa na Annabi Adamu alaihi salam, girmamawa takrimatan, don girmamawa, lahu, ga Annabi Adamu alaihi salamu, kassalati ila alka'abati, tamkar sallah zuwa ga Ka'aba. Ayan aka zo masallaci mai alfarma, masallacin Makka, ka shiga masallaci zaka ga an zagaye Ka'aba ana mata sujuda.
Ko munan da aka ce ai jihar ta mun an ka ce mu fuskanta shi alƙiblan mu. To in ka zo ga ta ga ka, ita kaka fuskanta. Wanda an yamma, wanda an wancan ɓangare sai ya dibi nan, wanda an nan ya dibi nan, babu mai yarda shi kauce mata, saboda ita ce alƙibla, ita ce inda an ka ce a fuskanta, amma Allah aka nuhi da bautat. Na'am. I'tirafun, ka gani, don furci bi fadlihi, da hihikon Annabi Adamu alaihi salam akan mala'iku. To wattafaqatul ummatu, akwai wawu. Wattafaqatul ummatu, mala'iku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkaninsu sun yi ittifaqi anna sujuda, cewa sujuda nan da aka ce mala'iku su yi li Adama, ga Annabi Adamu, lam yakun ibadatan, bai kasance don ibada ba. Ba don ibada aka ce mala'iku su yi sujuda ga Annabi Adamu ba, ana nufin saboda mishi ba. Bal bari wannan magana, imma inhina'an, imma an yakuna inhina'an, in ma dai ya zamo inhina'i na, dukawa ta haka, ba wai sujuda ta ta kai goshi ƙasa ba. Sujudar da aka ce ya zanta lokaci, ana nuhin ma'ana ku gaida Annabi Adamu. Ka salamil a'ajimi, tamkar gaisuwa ta ajamawa, irin wanda muka gaida manya muta ajamawa waɗanda ba Larabawa ba. Kaga in za a gaida babba sai an duka. To wannan sallama ce ta al'ada ta ajamawa. Na'am. Aw wad'i ta imma inhina'an ka salamil a'ajimi aw wad'ahu, ko ya kasance aza shi kibla, sanya shi kiblatan alqibla kal Ka'aba, tamkar Ka'aba. In ma dai ya zama wannan sujuda ta dukawa ɗaya haka, ayi haka a duka a gaida babban mutum kamar wanda ajamawa kai waɗanda ba Larabawa ba. Ko a'a, an sanya wannan sujudat ta zamo alƙibla. Shi Annabi Adam, an sanya Annabi Adamu ya zamo alƙibla ta sujudan nan. Allah aka wa sujuda, amma Annabi Adamu za a kallo a yi sujudan nan. Na'am. Kal Ka'aba, ta tamkar Ka'aba. To wa huwal aqwa, kuma wannan kauli shine mafi ƙarhi, wato daga cikin sabanin da malaman tafsiri suka yi, don wasu na ganin ba ma sujuda ce ta haƙiƙa ni ba, ta dukawa ce. To abin da dai an mahi ƙarhi, wannan sujuda ce ta haƙiƙa ne, irin wadda ƴan uwan Annabi Yusuf sun kai mai don girmamawa gare shi da kuma tabbatar da alƙawarin nan na Ubangiji da kuma gaskantawa da ba da gaskiya ga abin da Allah ya tabbata, ko sun so ko ba su so ba. Suka yi sujuda suka gaishe shi tare da mahaifansu. To iri ne na hul aqwa, wannan kuma shine mahi ƙarhi. Amma dai wa qad nasakha Allah, haƙiƙa Allah ya shahi jami'a dukkanin zalika wancananka, babu ko guda. Da waccan gaisuwar ta dukawa irin wanda aka wa ajama, kamar ka yi ruku'i ka gaida mutum, ko ka yi kamar ka yi sujuda ka gaida mutum, da kuma a ce a sanya wani abu alƙibla wanda ba Ka'aba ba da nuhin Allah, a ce Allah aka wa sujuda, amma kuma wani na an ka diba an ka yi sujudan nan, to duk dai Allah ya shahe wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha, kamar da Imam Tirmidhi ya rawaita. Yace da na kasance mai umurtar wani shiwa wani sujuda, ya ce to da na umarci mace ta wa mijinta sujuda saboda da'a da biyayya gare shi. Wannan yana ƙara nuna cika wato zaman mace, abin da ake buƙata gare ta, ta zama mai cikakkar biyayya, mai cikakkar da'a ga mijinta ga duk abin da ya umarce ta wanda bai saba ma Allah ba, kuma wanda bai fi ƙarhinta ba, saboda biyayya gare, saboda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, maza su ne tsaye akan al'amura na mata. Amma kada ki zama mai rashin biyayya, mai rashin da'a, wato mai zama da ke da shi kowane ku kamar namiji cikin gida. To ba a san kowa abba ba ke. Ehe, yana da kyau ki nuna ke mace kike, shi ko namiji ki nuna mai lalle namiji na cikin gida. Amma ke tsayayya, shi tsayayya, ke ba da umarni, shi ba da umarni, to abba komi yana da buƙatar tsari ga nizami na usra, ga nizami na komi yana da buƙata a ce ga wanda abbabba. To maza su Allah ya jagoranta su a cikin gidajensu, haka su ko mata aka ce musu lalle su yi mai biyayya. Wannan hadisi yana ƙara nuna lalle ashe mace yana da kyau, bal ya wajab gare ta ta ba da cikakken biyayya ga mijinta, shi ko ya ji tsoron Allah ya cika mata haƙoƙanta. Na to fasajadu, fasajadu, sai suka yi sujuda. Allah na cewa duk ku yi sujuda. Qulna wa qulna lil mala'ikati isjudu, Usjudu, ku yi sujuda. To dama su mala'iku duk Allah ya talice su ne akan da'a, saboda su ba mukallafai na ba. Su akan da'a Allah ya talice su, ba su saba ma Allah sai biyayya kawai, da'a ɗaya sun ka sani. Fasajadu, ana cewa haka nan fasajadu, sai suka yi sujuda, illa iblisa, sai Iblis shine shaidan, shi dai abba ya sujuda. Huwa Abul jinni, shine uban aljannu. Mallam Abdullahi ya ce suna ne Azazilu, ane mai kiraya da Abul Harisi. Wa huwa Abul jinni, shine uban aljannu, ma'ana duk jinsi na aljannu zuriya ta shi annaya shi Iblis. Watan kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi, haka Allah ya ce ya kasance daga cikin aljannu, ba wai cikin mala'iku yake ba kamar ga wanda wasu sun kace. To da ya saba ma Allah, daga ya saba ma umarnin Allah na ƙin yin sujuda ga Annabi Adam alaihi salam. To mallamai sun yi saɓani, shin shi shedan shin cikin mala'iku yake ko ba cikin mala'iku yake ba? Waɗanda suka ce daga cikin mala'iku yake sun kawo hujja da wannan aya, suka ce qulna lil mala'ikati isjudu, lokacin da muka ce ku yi sujuda ga Annabi Adamu, fasajadu, duk mala'iku sun kai sujuda, illa Iblis, banda Iblis, Allah ya toge shi. Ashe kenan cikin mala'iku shike. Haka kenan nan istisna'i ne muttasili. Wasu ka ce a'a, ai ba cikin mala'iku yake ba, Allah ya ce kana min aljinna, Allah ya ce daga wani nau'i yake, jinnu aka ce musu. Don haka nan da kuka ce ban da shi, to ainihin istisna'i munqadi ne. Abinda annan fasaja mala'iku sun kai sujuda illa Iblisa, amma shi Iblisu a baya ki shi sujuda, ba ma'ana ba cikin su yake ba, tunda daga cikin ka'ida ta istisna'i ya zama almustasna ya zama daga jinsin almustasna minhu. Abinda an ka toge ya zama cikin jinsin abinda an ka toge daga gare shi. To don haka nan kenan istisna'i munqadi'ina, sai a ce to illa Iblisa, banda Iblisu, shi Iblis shi kan abawarsa kabara ya kiya. To shi na wasu ka ce a'a, su mala'iku sun kasu kashi uku. Kashi na farko mala'iku waɗanda an masu da'a ga Allah, su ake kira almala'ikatu. Sannan akwai waɗanda fasikai na waɗanda ba su saba ma Allah, maradatu. Sannan akwai jin waɗanda a tsakani tsakankaninsu, baina baina suke, gane, baina baina suke. To shi na da to shi Iblis yana daga cikin jinnu, kamar wanda Allah ya ce kana min wa kana min aljinn, ya kasance daga cikin nau'i na jinn. Na'am. To a baya ki sujuda, imtana ya hannu min sujuda, daga sujudan nan da Allah subhanahu wataala ya ce yayi, wasta kabara, ya girman kai, ya ƙi sujuda, ya girman kai. Abinda a girman kan da yayi ko wato fitowa ga hili ya ce ma Allah bai. Allah subhanahu wata'ala ce ma mana aka an tasjuda lama khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin. Yau Iblis, mi hana ka kai sujuda ga abin da ni talita tsakanin kudurata da iradata, hannuwana? Shin kai girman kai na kana ganin kai babba kake, koko kana cikin madaukaka waɗanda darajar ka ta wuce a ce kai sujuda ga wani, koko kana ganin ka hishi shi wanga da mun ka talita? Sai qala ana khairun minhu. Allah ana khairun minhu, ni an mahihici daga gare shi, saboda mi khalaqatani min nar wa khalaqatahu min dina, ni ka talice ni daga wuta, shi ko ka talice shi daga ƙasa, laka da tabo mai wari, baƙan laka da tabo mai wari ka talice shi, don haka na yi shi. To wannan sun ce waɗannan muƙaddama waɗanda ya umarni da su, shi Iblis shi ya ce an talice shi daga wuta, shi ko an talice shi daga ƙasa, don haka wuta ita ce mahihiciya daga ƙasa, don haka ana khairun minhu, na hishi, tunda na hishi ba zan yi sujuda gare shi ba. Waɗannan muƙaddama da su ne ya tara ya haɗa hidda natija ta cewa shi ne mahihici. To al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun wa shi raddi tun ka ce ta hanya uku. Hanya ta farko dai, ai Allah ya ce kai mai kai kace khalaqata ni min narin, Tunda shi halicce ka, shi ubangijin ka. Don haka tunda shi ubangijin ka, dole na ka yi mai, ka yi abin nan da ubangijin ka ya umarce ka da shi. Don haka ta nan ka faɗi. Sannan kuma cewar da ka yi, kai an mahihici, ka talicce ne daga wuta, shi ko ka talicce shi daga ƙasa, ai baka da dalili na cewa wuta ta hi ƙasa, tunda ba Allah ya ce haka nan ba. Hasali ma muka abin da muke gani, ƙasar ta hi wuta, saboda ita ƙasa kana unhwana da ita, kana zama, kana tahiya, kana kwanci, kana duk abin da haka so na rayuwa bisa gaban ƙasa. Sannan kana tona ta, ka ɗau ƙwayar abinci guda ka sa cikinta ta hissan ma zangarniya, ka ɗau ƙwayar dabino guda ta hissan ma icce, da sauran ire-iren waɗannan abubuwa, da duk abin da kake buƙata na rayuwarka, da iskan da haka shaƙi. Lokacin da wuta ita ko in ta taho, gaba ɗaya duk abin nan kalmashin shi ta halaka shi, ta ƙone shi. To a za ka ce mana wuta ta hi ƙasa? Ya ce sun ka ce nan ka faɗi. Sun ka ce to ta mun jiya taslimin jadali, ta mun jiya wutarka ta hi ƙasa. To ai suka ce hihita asali baya hukumtar da hihita ta rehi. Ta mun jiya asalinka na wuta ya na ƙasa, ta mun jiya. To ai da yawa asali ka haifuwar rehe wanda Allah lalatacce. Tun daga Banu Hashim ba su ne mahihita ba ko cikin Ƙuraishawa? Ina Abu Lahabin ya hito? Eh? Ina Abu Lahabin ya hito? Cikin su ya hito, an ka saukan mai sura ta kai ne. Don haka ashe wutarka ba ta hi ƙasa ba, ko ta hi ko wutar ta hi ƙasa, kai dai an hika, Annabi Adamu ya hika, saboda ka saba ma Allah. Da shi na to irin waɗannan dai muƙaddamatu waɗanda ya amfani da su shi Iblis, ya ce kaza kaza kaza, waɗanda sun saba ma nassi gaba ɗaya, tun daga nassi sarihi wanda bai buƙatar tawili, usjudu li Adama, nassi na sarihi, qar'i subut, qar'i dalalati. To ta ka saba mai tami, wace hujja gare ka? To waɗanga muqaddamatu da ya tara ya aza su akan cewa waton shi ne mahihici, to suna ce mai ga usulul fiqh, suna ce mai i'tibarun fasid, i'tibari ne ɓatacce. Duk wani abu wanda ya saba ma nassi sarihi, nassin Qur'ani ko nassin hadisi, ko ya saba ma ijma'in malamai da wasu muqaddamatu waɗanda ka tattaro gaba ɗaya, to idan ka saba ma nassi sarihi ko ka saba ma ijma'in malamai, to ana ce ma abin nan da ka taho da shi i'tibarun fasid, ba a karɓa ce, ba a karɓa ce. To shi na malamai suka ce ta wannan mutane, musamman yanzu mutanen musulmi waɗanda suka zuru ga kiraye-kiraye irin na Turawa da wasu waɗanda ba su tsoron Allah, ko duniya ta ruhe musu ido, ana kawo wasu hujjoji da wasu dalilai waɗanda ka gitta ma Ƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da malaman duniya suka yi ijma'i a kai ne, da sunan kare haƙƙin ɗan adam ko sunan kare haƙƙin mata, ana giggita ma ayoyin Allah, ana giggita ma hadisan manzon Allah. To musamman musulmin mu da suka samu kansu cikin ire-iren waɗannan wani yanayi, to su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Sai kaga mutum ya yi tsaye wai shi kare haƙƙin mata zai yi, amma fa yana darje nassoshin Qur'ani da nassoshin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ta haɗu a kai ne. A ce ba a kaza, mace sai ta yi kaza, sai ta yi kaza, sai ta yi kaza, abin da ake ƙoƙari a hishe ta waje ga hanya, a hidda tsirecinta, a nuna mata tana da yanci, wanda alhali musulunci shine babban abin da ya neman mu mace yanci, ya kwato mata yanci na hakika ne. Haka nan da a ce misali a ce ba a aurar da yarinya, in ka aurar da yarinya bata kai shekara 18 ba, masu kare haƙƙin na adam a to a yi tsaye a yi minana da sauransu. To mutanenmu, musamman mutanenmu na ce musulmi waɗanda suka samu kansu cikin irin wannan yanayi, su ji tsoron Allah. Allah shi muna muwafaka. Da suka ce wato hihita asali ba zai hukumtar da cewa rehe shi na ɗaukaka ba. Shi na mallam ya ce wani mai waƙa ya ce izabtakharat minana.
Idza iftakharta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. In kai alfahari da uwaye waɗanda adda ɗaukaka, sai mu ce a walle gaskiya ɗan manyan mutane kake, amma kai fa bi'sa ma waladu, tir da abin da sun ka haifa, tir da abin da sun ka haifa. To Allah ya samu yin muwafaqa. To kaga dai girman kai ne shi ya kawo mai wannan. Don haka sai a ji tsoron Allah. Girman kai shine abu na farko wanda an ka saba ma Allah da shi. Abu na farko wanda an ka saba ma Allah da shi, wato kan Annabi Adamu an ce shi sujuda ga Iblis, an ce shi sujuda ga Annabi Adamu ya ƙi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al-kibriya'u ridai faman naza'ani ridai qasamtu. Kuma Abu Dawud ya rawaita daga Abu Hurairah, ya ce kibriya, girman kai, mayahi na, kyabbata ta, duk wanda ya jayayyata da ni wallahi zan karya shi. Haka sai a ji tsoron Allah. Na'am. Wastakbara, ya girman kai, an yattakhizahu, waton daga shi riƙe shi, wuslatan, saduwa, fi ibadati, ga ibadar rabbihi, Ubangiji ne, ya ƙi sujud, ya daga ya riƙi sujudan nan ga Annabi Adamu, ya bi umarnin Allah ya wa Annabi Adamu sujuda, ya zama shine sila ga bautar Ubangiji ne. Kaga yayi girman kai daga bautar Allah ke. Wa kana, ya zama, min alkafirin, daga kafirai, fi ilmin Allah, ko wa kana, ya zama, min alkafirin, daga kafirai, dama kafirina, dama kafirina, fi ilmin Allah, cikin sanin Allah. Wannan yana nuna mana al'umuru bi khawatimiha, al'amura ana kula da su ta hanyar ƙarshen su. Tunda an Iblis dama cikin jinnu yake, inji Allah, amma saboda tsananin ibada ce da biyayya ce ga Allah, Allah ya sanya cikin mala'iku waɗanda su ɗaya sun ka sani, ibada ɗaya ta suka yi. Amma gashi yanzu ya taho, Allah da kai ne ya ce wa kana min alkafirin, dama ashe kafiri. Amma duk abin da aka kallo babbana yana daga cikin manya-manyan bayin Allah masu bautar Allah. Na wuslatan ko wuslatan ko? Ko nan ko lalle na kunna fa gyare-gyare gare. Lalle sai an yi gyara ne. Wuslatan. Na'am. Na'am. Aw bi raddihi, ko da raddin da ya na al'amra, wato umarnin Ubangiji. Allah ya ce shi sujuda, ce bai. Wannan raddin da ya ga Ubangiji ya ƙi. Lam akun li asjuda, ya ce ai ban zamo zan yi sujuda ba, ban ma yi in ya ce. To wannan raddin da ya na Ubangiji ga Ubangiji, to shi ya kahirta shi. La bi tarkil amali, ba saboda barin yin aiki bihi da umarnin Ubangiji ba. Shi wannan fasikanci na. An ce ka yi, ka ƙi, sai a ce ka zama fasiki. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Ehe, ka zama fasiki. To amma raddin da ya wa Ubangiji ya ce bai, to shi ya kahirta shi. To walamma kana Adamu, lokacin da Annabi Adamu ya kasance fil jannati, cikin aljanna, bila mu'nisin, alhali ne babu mai ɗiba kewa tare da shi. Ga shi ɗaya ɗin namiji guda, masha Allah, ba amma babu mai ɗebe mishi kewa daga shi sai shi. Duk talittar da ake wai da shi babu jinsi ne. Don haka bai jin ɗiba kewa da nutsuwa tare da su, saboda ba jinsi ne na ba. To khuliqa, sai aka talici Hawwa'u, Hawwa'u mata ta, min dir'ihi, daga awaza ta al'aisar ta hagu, wa huwa, alhali shi na'imun, shina mai bacci. Ya kwanta yana bacci haka, ko da ya tashi ɗaya sai ya ga mace gehe ne. An talicce shi daga awaza ta hagu. Shi yasa aka ganin idan aka ce aka lissafa awazu na namiji, na gehen dama za a gane su, na hagu akwai ragowar guda, wannan da aka talici Sayyidatuna Hawwa'u da ita daga jikin Annabi Adamu alaihi salam. Wa huwa na'imun, shina mai bacci, fastaiqaza, sai ya falka, faqala, sai ya ce, man anti, wace ce ki? Man anti, wace ce ki? Duk da dama duk an ya san komi, Allah ya sanashe shi, ilmun daruriyun. Don haka ba kallon ta zai yi matsayin wata abu wadda bai sani ba. Ya san ta, ya san sunanta. Kawai dai mi an matsayin ki tare da ni yanzu da na gane ki haka? Tunda komi Allah ya sanashe shi, duk musammayatu gaba ɗaya an gwada mai, ya sani, mai wannan karatu. Faƙala, sai ta ce, to zaujatuka, ni matsayina ma, ai ba Hawwa ta ce mai ba. Sai ta ce zaujatuka, matakka ne ki.
Dama cikin abin da ka sani akwai mata da miji, cikin abubuwan da Allah ya sanashe ka lokacin da tsakaninka da mala'iku. Don haka yanzu menene matsayin ki garan yake tambaya, ba wace ce ki ba, ba mi sunan ki ba. Na'am. Faƙalar sai ta ce zawjatuka, ni matarka ne. To haka dai Allah subhanahu wata'ala ya talici ma, ya talitta ma Annabi Adamu, wadda kissa tana can tahe ta abin nan na kissa Hawwa'u da shi Annabi Adamu alaihi salam. Wa qulna, muka ce, ya Adamu, ya kai Adamu, uskun, ka zamni, aljannata, aljanna, ai jannatal khuldi, aljannan nan ta dawwama, anta, kai, wa zawjuka, da matarka, Hawwa, Hawwa'u, Hawwa'u bil maddi, Hawwa'u, ba Hawwa ba, Hawwa'u. Wa hiya, ita aljannan na, fawqa sama, tana birbishin sama, as-sabi'ati, ta bakwai. Wasu tana birbishin sama ta bakwai. Wannan dukkanin mufassiruna sun ittifaki akan haka, aljanna tana saman sama ta bakwai. To wa ma'ana da ma'anar da anka ce uskun, ai lazim, ka lizimci al-iqamata, zama, ka tafi ka lizimci zama cikin aljannan nan, babu lokaci, babu iyaka. Na'am. Wal amru, umarnin nan, lil izni, na izini na an kai mai. Izini na an ka bashi ne ya tafi ya zamna cikin aljanna shi duk abin da ya ga dama cikin ta. Sannan Allah ya ce kula, ku ci, minha, daga cikin aljanna na, min samariha, daga 'ya'yan itacenta, ragadan, ci mai yalwa, ai akalan ci, wasi'an, mai yalwa, la hajara, da babu kangewa, fihi, ciki ne, babu wani abu, duk abin da kake so tsakanin abinci da abin sha da duk abin da kake son kai amfani da shi ciki, kana yi amfani da shi. Haisu ma, haisu shi'tuma, duk inda kun kaso cikin aljanna, babu inda an ka kange ka, babu inda aka hana ma shiga, babu abin da an ka hana maka amfani da shi, min ayyi makanin, daga kowane bigire, min aljannati, daga aljannan nan. La tadyiqa, babu kukumtawa, alaikuma, akan ku, ba kukumta muku ba a ce kar ku zo wuri kaza ko kar ku kaza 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 da sauransu. Amma sai dai abu guda, wala taqraba, kada ku kusanci, hadhihi shajarata, wannan itaciya gata aka nuna musu ita kan banda ita, kar ka taba ta, kar ku taba ta, bil akali, ta hanyar ci, minha, da gare ta, ba ta hanyar shan inuwarta ba ko kallonta ko abin da ya kamata haka nan. Kar ku ci 'ya'yan itacenta, shi dai an hana muku. Wahiyal hindatu, ko suka ce ita ce alkama, aw gairuha, ko wata alkama. Mallamai dai wasu duk sun yi bayani, wasu ce kaza, wasu ce kaza. Almuhimmu dai Allah ya gwada musu itaciya, kuma Allah ya ce kar su ci ɗaya itacen cikin gidan aljanna. To fatakuna, sai ku zamo, min zalimin, daga azalumai, wada al'asina, masu sabo, masu saba ma Allah, addarina, masu cutar da anfusahum, kawunan su, bi mukhalafati, saboda saba min da sun kai. Duk lokacin da ka saba ma Allah akan umarni ne, ka ƙetare haddodi ne, to ka zama azzalumi. Azzalumin nan kuma kai ne azzalumi wanda ya zalunci kai ne. Allah ya ce wa man ta'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, Allah ya ce kada a yi kaza kai, faqad zalama nafsahu, haƙiƙa ya zalunci kai ne. Don haka ashe mai sabon Allah kai ne yake zalunta, kai ne yake cutuwa. Na'am. To fa wasala ilaihim ash-shaytan. Ash-shaytanu, shaytan, fa wasala, sai ya sadu, ilaihim, zuwa gare su. Yadda ya ta dubara, ya ta dubara, ya ta dubara har ya shigo. Ya ta dubara, wasu sun ka ce macijiya ta shigo da shi, wasu suka ce kaza. To ya dai ƙoƙari duk wanda zai ya shiga cikin aljanna har ya sadu da su, ba da ɗardihi, bayan kora shi, min aljannati, daga aljanna. Wallahu, Allah, Mallam Abdullahi ya ce wallahu, Allah, a'lamu, shine masanin, kaifa wasala, wa da ya sadu da aljanna. An dai san an kore da gidan aljanna saboda sabon Ubangiji. Sannan kuma lalle ya yi ƙoƙari, ya yi dubara, ya koma shigowa. Ko shi ne ya saba ma Allah. An kore ya koma dawowa. Wa qala li Adama, sai ya ce ma Annabi Adamu, ya ce ga Annabi Adamu, hal adulluka ala shajar khuldi? Shin ko in gwada maka, in shirye sheka, ala shajaratul khuldi, akan itaciya ta dawwama? Yanzu kaga wannan jin daɗi da wannan ni'ima da wannan hutawar da kake ciki, shin akwai abin da ya kai a ce nan za ka zama gaba ɗaya ba ka hita? Ka san ana iya kora ka, don ko ni an kora. To amma ni da baya na samu wani abu, wani sirri. Akwai wata itaciya da lalle in ka ci ta ba a korarka. Na samu wannan sirri.
Dan ni kaga yanzu an koran laɓaɓuwa na ni ne shigo. To dama Allah subhanahu wataala ya faɗa ma watan Hawwa'u da Annabi Adamu to su kiyaye shedan. Hakika shedan babban maƙiyi na gare ku. To ta haka nan dai ya tuwe musu wasu wasi, ya tura su sun kaci wannan itace kamar yadda za mu ja. Ya ce na'am. To ina yi. Na'am, wa qasamahuma, yayi musu rantsuwa billahi da Allah, ya ce wallahi innahu haqiqa shi nasuhum mai nasiha na lahum gare su. To su kuma ba su tunanin wani na yajin rantsewa da Allah bisa ga ƙarya. Ka rantse da Allah bisa ƙarya, ka yaji ka sa Allah shaidu. Na'am, ya ce innahu haqiqa shi nasuhum mai nasiha na lahum gare su. To da ya ce musu wallahi ya rantse da Allah ya sa Allah shaidu, fa akala minha. Don su ba su ganin mutum talitta bawan Allah ya rantse da Allah bisa ga ƙarya. Shikenan fa akala, sai suka ci minha daga itacen nan. To fa azallahu ash-shaytanu, ash-shaytanu shaytan. To na'am, to bismillah.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am. Fa azallahuma ash-shaytan, ash-shaytanu shaytan shine iblis. Fa azallahuma ya talala bantashe su an daga aljanna, ai azhabahuma ya tahishe su. Saboda me? Saboda ya shirya musu hanyar da za ta sa a kore su da aljanna. Don haka kamar shi ya kore su. Eh, shi kamar shi ya kore su kenan. Ilal ard, na'am, anil jannati, daga aljanna, bi gururihi, saboda rudin nan nashi. Ya to ya sa musu wasu wasi, sannan ya yi musu dubara, ya rance musu da Allah cewa wato shi gaskiya ta nasiha ta ya kai musu. Na'am. Na'am. Fa akhrajahuma, sai ya hishe su min makana daga abin da suka kasance fihe ciki ne, minan ni'ami, na ni'imomi, wal karamati, da girmama girmama girmamawa wadda Allah ya musu na sanya su cikin aljannan nan, su zamna cikin ta, su huta cikin ta, su yi duk abin da suke so cikin ta. To don haka waton haka shedan yake, waton koyo shi baya son alkhairi gare mu. Dama yayi haka nan, ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina. Lalle haka da kai ka kore ni da cikin aljanna, kuma kalla ane ni ka tsine mi kalla anan, to ni ko wallahi da shi da zuriya ta gaba ɗaya duk sai na halaka su. A wata aya kuma yake cewa illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayan ka waɗanda an mukhlisai, bayan ka waɗanda kake jinginawa ga kanka, waɗanda an tsarkake aiki don ka. To shi na Allah ya ce bai lalle kai inna ibadi laysa laka alaihim sultan, haƙiƙa bayina baka da iko, babu hanyar da za ka yi ka kai gare su saboda na tsare su. Annabawa da manzanni su ma'asumai ne, amma sauran jama'a su ba ma'asumai ba ne, amma ana ce musu mahfuzuna hifzillahi. Allah subhanahu wa ta'ala karwa kala. Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah. Sauran mutane mahfuzai ne, Allah na tsare su da tsaron Allah, amma ba ma'asumai ba ne. Allah ya tsare ka, ya kare ka daga sharrin shaiɗan, ya zan ya kare ka daga biyar rayuwarka, ya kare ka daga aikata abubuwa na sabon Allah. Wannan tsari aka ce mishi, ya zan Allah ya tsare ka. Amma su annabawa da manzanni to su ma'asumai na, Allah ya tsare su daga sabon Allah. Na'am. To don haka sai a kiyaye ƙwarai da gaske daga waswasi na shaiɗan. Koyo shi shaiɗan tunda ya alƙawari lalle sai ya halaka mu, to don haka koyo shi abin da yake ƙoƙari ya ga ya za mu yi mu rabu da Allah mu haɗa cikin halaka. Halaka wannan da ya alƙawali sai ya muna azayi mu haɗa cikin halakan nan. Don haka sai mu yi ta ƙoƙari, a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah tsari, a yi ta roƙon Allah dagewa akan ɗa'a Allah. Allah shi muna jagora daga ɗa'a ta shi kare mu daga sharrin shaiɗan. Na'am. Fa akhrajahum, Allah subhanahu wataala ya hishe su, koko shaiɗan ya hishe su min makana daga abin da suka zama fihi ciki ne, Minan ni'ami, na ni'imomi, wal karamata, da girmame girmame waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. Wa qulna, muka ce, ihbidu, ku sabko, ilal ardi, zuwa ga ƙasa, antuma, ku annabi Adamu da Hawwa'u, bimashtamaltuma, tare da abin da kuka tattaru, alaihi, a kai ne, min zuriyatikuma, na zuriyarku. Yasa Allah ya amfani da siga ta jami'i, tunda annabi Adamu da Hawwa aka magana a kansu, to zuriyar su gaba ɗaya wanda a tattare cikin su, waɗanda za su fito ta ƙarƙashin su, to sai Allah ya hidabi da su, ya ce duk ku sabko gaba ɗaya. Au antuma, ko ku biyu, wa Iblisu, da Iblis, tare da shaiɗan, da annabi Adamu da Hawwa'u da Iblis, duk ku hito ku jiɗo ƙasa. Ba'dukum, sashin ku, ba'du zuriyati, sashin zuriyar nan, aduwwun, shina maƙiyi, li ba'din, ga sashi, min zulmi, saboda zaluntar, ba'dihim, sashin su, ga ba'dhin sashi, saboda zaluntar da sashin ku zai wa sashi nan duniya. Ga ko shi ana yi ko? Sai a taho kaga mutum yana zaluntar ɗan uwa ne musulmi, wannan ya ci amanar wannan, wannan ya take haƙƙin wannan da sauransu. Na'am. Ko saboda zaluntar junan ku, ku shedan da Hawwa'u da kuma shi shedan, kun zalunci junan ku, kun abin nan. Ko awul adawatu, ko adawa, ƙiyayya, bainal mu'minina, tsakanin mu'minai, wa Iblis, da Iblisa, saboda waswasin da zai kama sa musu, yana tura suna saba ma Allah, suna keta haddodin Allah. Walakum fil ardi mustaqarrun, mustaqarrun wurin tabbata, ai mawdi'u qararin, wurin tabbata, walakum, ya tabbata muku, fil ardi, cikin ƙasa, ala wajhiha, bisa ga huskar ƙasa. Za ku zauna a cikin ƙasa, ku rayu cikin ta har zuwa ga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗiba muku. Au ko fil quburi, cikin kaburburan. Au qararu, ko walakum fil ardi mustaqarrun, ma'ana qararu gare shi ya zan tabbata, ba wai wurin tabbata ba. Tunda kamar wanda aka sani, mazari mimi shina tahowa da ma'anar zamani, shina tahowa da ma'anar makani, shina tahowa da ma'anar mazari. To shi na ce au qararu, ai tabbata, mustaqarrun ai qararu. Na'am. Wa mata'un, da kuma jin daɗi, bima fiha, da abin da a cikin ƙasar nan, ila hina, har zuwa ga wani lokaci, ai waqatu, lokaci, inqida'i, ƙarewa, ajalukum, ajullanku, bil maut, da mutuwa, lokacin da mutuwa ku yayi, au ila yawmil qiyamati, ko zuwa ga yinin alqiyama, lokacin da kowa da kowa za a tattara a koma zuwa ga Allah. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Adamu, annabi Adamu, fatalaka, ya karɓi, kalimatin, wasu kalmomi, min rabbihi, daga Ubangiji ne. Ai alhamahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya cusa mishi, ya kimsa mishi, iyyaha, kalmomin nan, akan wannan aikata aiki da ya yi na sabon Allah, na cin wannan ɗayan itace da ya yi. To waye su ne kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa mishi: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah, mun zalunci kawunan mu. Hakika in baka gafarta mana baka ji kanmu, to lalle za mu kasance daga cikin waɗanda suka yi hasara. To fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin, su ne kenan al'ayata har zuwa ƙarshen aya. Fada'a, sai ya roƙi Allah, biha, da ita wagga addu'a wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa mishi. Fataba, sai Allah ya karɓi tuban nan, alaihi, ga annabi Adamu, ai qabila, ya karɓi taubatahu, tuba tai, wa mar'atuhu, ita ko mata tai, tabi'atun, mai biya ta, lahu, gare shi. Ba a ce taubatahu ma ba, ba a ce ya karɓi tuban su biyu ba, wai tuban da annabi Adamu ya yi, to har matar ta shiga ciki. Na'am. Innahu, haƙiƙa Allah, huwa tawwabu, shine mai karɓar tuba, kasiru, mai yawan ƙabulin taubata, karɓar tuba, ala ibadihi, akan bayi ne, marratin, shuɗi, ba'da marratin, baya ga shuɗi, wa in kasurat, ko da sun yi yawa. Wannan yana nuna mana irin yadda ake son mutum ya yawaita tuba. Duk lokacin da ka yi wani abu wanda ba daidai ba, to ka yi ƙoƙari ka tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma asarra man istaghfara walau ada 70 marratan, ga wata riwaya mi'ata marratin. Wanda duk yayi ya tuba, ko da so 100 ya aikata abu, ko 70 ga wata riwaya, to ba a cewa ya yi israri. Idan dai ka aikata kana tuba, ka Aikata ka tuba, ka aikata ka tuba, to ba a cewa kana israri. Amma dai abin da ake so, ka yi tuba mai kyawu, tuba farantacce. Ya zan in ka saba ma Allah ko ka taho kana son ka tuba, to na farko dai sharuɗan tuban nan, wato ka yi da na sanin abin nan da ka aikata, ka yi da na sanin yi ne, ya zan ka ji ciwo, ka yi da na sanin aikata wannan sabon Allah da ka yi, sannan kuma ka yi niyyar ba za ka koma aikata abin nan ba har ƙarshen rayuwarka, ko ba za ka koma aikata kowane irin sabon Allah ba. Wa niyyatu Allah ya'uda ila zambin, aka kawo shi da kira, ya zan ba za ka koma aikata kowane irin laifi ba tsakaninka da Ubangijinka. To wannan niyyar ita ta za amfani da ita, niyyatul mu'mini khairu min amali. To sai ka yi niyya mai kyawu mai ƙarfi akan cewa lalle ba za ka koma aikata wannan sabon Allah ba, ko ba za ka koma saba ma Allah ba. To Allah subhanahu wata'ala wato in ya taimake ka, ya baka iko, ya baka dama gwargwadon ƙarfin niyyarka, gwargwadon ikhlasinka, gwargwadon kauce ma hanyoyin duk da za ta sa ka kai ga sabon Allah, da kamun kanka da cancaninka, to shikenan Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama abin ya zama jikinka, ya zama baka iya saba ma Allah. Saboda mi? Saboda na farko dai ka lazimci bauta Allah har ta zama jiki gare ka, har zuciyarka ta yi fari, ka zama cikin bayan Allah, sannan ka nisanci duk wasu abubuwa waɗanda ba masu kyau ba. Allah subhanahu wata'ala sa ya cikin bayi ne waɗanda ya keɓance ga kai ne. Allah ka samu cikin su. Na'am. Na'am. To wala yuqalu, ba a cewa at-tawwabu, mai karɓar tuba, li ghairi Allah, ga wani Allah. Wannan yana daga cikin sifofi waɗanda ba a kiran kowa da su in ba Allah ba. Shi ne ake cewa at-tawwab. Ar-rahim, Allah mai jinƙai, al-mubaligu, wanda ya kai matuƙa fi rahmata, ga rahama, bihim, ga talakan nan. Qulna habitu minha jami'an. Na? Eh? Bismillah.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Qulna, muka ce, ihbidu, ku sabko, minha, daga aljanna, inji Allah, min aljannati, daga aljanna, jami'an, alhalin ku baki ɗayan ku. Karar Allah ya kunkoma cewa ku sabko ɗin nan don can wa qulna habidu, sannan na Allah ya koma cewa qulna habidu, ta akidan don ƙara ƙarfafawa ga sabko wannan magana jido wannan fa tana nan, lalle sai an jido. Na'am. Wal hubudu, sabkowa, al-awwalu, na farko, min aljannati, daga aljanna, ila sama'i dunya, zuwa ga saman duniya, sama ta duniya wagga wadda muka cinka. Wasani, ta biyu ko, min sama'i, daga sama a duniya ta duniya, ila ardi, zuwa ga ƙasa. Kenan jido wa biyu ta. Eh? Wal hubudul awwal min aljannati ila sama'i dunya. Aw sani.
أو الهبوط الأول.
Oh, na'am. Hadda kai ya zama ganin. Lani wan. Aw koko alhubudul awwalu min aljannati ila samai. Koko da in ma dai zan takidi na lalle magana sabkuwar tana nan. Koko a'a, sabkuwa ta farko wadda an kai magana can, qulna habidu minha jami'an, ana nuhin min aljannati, daga aljanna, ila sama'i duniya, zuwa ga sama ta duniya. Wasani, sabkuwa ta biyu da an ka ce qulna habidu minha, shi ko min sama'i duniya, daga sama ta duniya wa ila ardi, zuwa ga ƙasa. Tun da kenan da aka jido da su da can aljanna an ka kawo su sama duniya, da sama duniya kuma an ka koma ɗauko su an ka sabkashe su ƙasa, ila ardi, zuwa ga ƙasa. Fa in ma yatiyannakum minni hudan, fa in ma idan hudan shari'a wato mini ta daggare ni, ya'tiyannakum, ya zai ke maku, ai fa in atakum minni hudan, fa in idan hudan shari'a atakum ya zai ke muku minni daggare ni, bi irsalin rusul, ta hanya aiko manzanni, Wa inzalil kutubi, da sabkar da littattafai bayan kuna nan duniya. Dama can yawma alastu rabbakum ɗin nan Allah ya faɗa musu, to za na aiko muku manzanni su tunatashe ku akan cewa ga alƙawalin da kuka ɗauko tsakaninku da Ubangiji ne, idan kuka taho za ku bauta ma Allah, za ku bi umarni ne, za ku nisanci hani ne, sannan za ku yi imani da shi, za ku nisanci kafirci. Sannan wanda ya bi za a ba shi aljanna, wanda ya ƙiya zai shiga wuta. To idan manzannin nan sun ka taho, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'ata, fa amana, yayi imani, wa amila, yayi aiki, bi da'ati, da da'ata, yayi imani da manzannin nan, yayi imani da abin da manzannin nan sun ka taho da shi, kuma yayi aiki da da'a Allah, to fala khawfun, babu tsoro, alaihim, bisa gare su, fil mustaqbal, ga mahuskanta inda za suna ba su da wani tsoro, lahiya lau za su koma gidansu na asali na aljanna. Wala hum su zamo yahzanuna, suna bakin ciki ba, fil akhirati, na alahira. Na'am. Wala ma khallafu, haka nan ga abin da sun ka ba baya, abin da sun ka inda sun ka fito. To walamma wa'adal mu'minina, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya alƙawali da mu'minai aw na cewa Allah subhanahu wata'ala zai saka musu da aljanna, zai meshe su inda sun ka hito. Sannan aw adal kafiri ne ya kyace kafirai bi kaulihi, da cewa te wallazina kafaru, waɗannan da suka yi kafirci, bi ayatina, da ayoyinmu, suka kafirce musu, fi qulubihim, cikin zukatansu, wa kazzabu, kuma su haƙaryata, bi ayatina, ayoyinmu, bi alsinatihim, da halussansu, suka kafirta ga zukatansu. Sannan ayoyin da manzanni suka zo musu da shi, suka zo musu da su da hujjoji da lallai bayyananni, suka ƙaryata su, suka ƙibiyarsu. Ula'ika, waɗancanan ka, ashabun nar, su ne mutanen wuta, hum su khaliduna, masu dawwama na fi a cikin ta. Allah ya kare mu. To summa khassa Ahlul kitabi wal ilmi ba'da ta'mimi fa qala ya bani isra'ila. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamal alhamdulillah. Lalle lalle lokaci
Ga amincewa domin a rufe mana wannan
naka an kai naka.